Wanke wanke da na sa ki kenan? Kika je kika kama kina ta fama rawa, kina ta fama da waya?
Umma, kin ga wani ɗan bidiyo ne gashi ma na gama posting, kawai zan yi yanzu nan zan zo.
Kin ga, wallahi ki kiyaye ni da irin wannan abin naki da kike yi. Yanzu ba ki da sana'a sai aikin waya kawai shikenan, sai dai ki tare yare kina ta wannan irin rawa da waya.
Wani application ne TikTok nake yi, umma, yanzu nan fa zan yi wanke wanken nan.
Au, shi kuma wannan labulen fa na menene?
Umma, ina zuwa ba ground din nake so.
Wace ce bag? Wace ce bag bola?
Umma fa. Umma, bara in ajiye. Umma, abin da yasa kin san ginin mu bashi da kyau, shi yasa na dan sa dan background.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Khadija, yanzu gidan naku ne kike boyewa? Gidanku ne ba kya so a san cewa wannan gidanku ne?
Umma fa, kin ga ginin mu bashi da kyau fa, shine fa na sa background. Yanzu in ban sa abu mai kyau ba, wallahi followers ɗina raguwa za su.
Wace ce fo kuma?
Umma, mabiya na waɗanda suke bibiya ta yanzu in babu background mai kyau, wallahi duk raguwa suke yi.
Sai ki dinga zuba kina gaya min maganganu da turanci wanda ba sani ne ba, sai gidan mangwafan ce ke ko mece ce ke? Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ku Hadiza, kin ɗauko kanki abin da ba zai miki daidai ba. Yanzu gidan naku ne kike nuna kamar ba gidanku ba? Eh? Kike nuna cewa wato ba gidanku ba ne ke, kin fi ƙarfin haka, har sai kin sa wani tsimman labule, kina wani raye-raye, kina wani juye-juye ko?
Kuma kin ga ginin mu bashi da kyau fa.
Ki daina wannan sheken girma ka, wannan gidan ƙasar da shine gidanku. Shine gidan da aka haife ki. Kira ki min wanke wanke dama na gaya miki. Kira ki wanke min kayan.
Umma, ba fa ma ruwa fa.
Je ebo ruwan ne, ki je ki ɗauki guga ki tafi ja ruwa a rijiya ki. Ko ni ce zan zo ja miki ruwan.
Wato zaki mamaki kin ganna cikin hantsi. Yau haka nake so in ji ni ina shan hantsi. Sai dai Jamila, na fahimce ki. Kin fa son yaran nan fiye da ni.
Alhaji kenan. A zahirance ne za ka ga haka, amma a baɗini na fi son ka da yaran nan.
Jamila, shi ɗan adam kullum da zahiri yake aiki, shi yasa alƙalai in suka tashi yanke hukunci, ko ba ka da laifi, abin da yake a zahiri ya fito na laifin ka shi za su yanke hukunci da shi. Sanin gaibi wannan ai Allah ne ya sani. Kuma Jamila, kina burge ni domin ina jin daɗin yadda kike kula da waɗannan yara kamar ke kika haife su, Jamila.
Alhaji, shi faɗa na kowa ne. Duk wanda ya cuci ɗan wani, shi ma za a cuci nasa. Haka kuma duk wanda ya kyautata wa ɗan wani, ya kyautata wa nasa. Duk da dai Allah bai bani aihuwa ba, amma ina kyautata musu ne domin alkhairinsa zai iya komawa cikin 'yan uwana.
Insha Allahu Jamila, in Allah ya yarda ke ma za ki haifi naki. Allah ya yarda sai kin ga ɗanki ɗan dagwai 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 a nan gidan. Insha Allah.
Alhaji kenan. Amma tun da ka ce Allah, ni ko sun ce amin.
Amin. Ni ma na ce amin, Jamila. Eh. Amin ya rabbi, amin Jamila.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a.
Umma, ina yini?
Lafiya lau.
Baba, ina yini?
Lafiya lau Maryam. Ina gajiya Salisu? Ya ƙoƙari? Ma Salisu.
Na'am baba.
To na san dai ana cikin sha'anin hadda yanzu. Yanzu an yi haddace izu nawa yanzu?
Wallahi baba, yanzu dai ina izu 39.
Izu 39.
Insha Allah.
Sai ce yaro mun kusa sai rago kenan na sauka ko? To Allah ya albarka.
Amin baba.
Maryama.
Na'am baba.
Ke kuma ya karatun?
Alhamdulillah.
To Maryama, ke kike da cikin haɗari, kin ji ko? Hausa suka ce ba a haɗa gudu da susar duwawu. Manufa ba a haɗa karatu da soyayya. Dole ki ɗaya a ciki. To amma fatan mu ki ajiye soyayya a ranki ki karatu, kin ji ko?
Insha Allah.
To yau ma kaman kullum ne, abincinku yana ɗaki yana jiran ku.
Tallahi ni ba a kyauta mun ba wallahi. Wallahi ba a kyauta mun ba. Na zauna na tsaya na yi tunani na yi research. Ni wallahi ba a gidan nan ya dace a haife ni ba. Ai ni ba a kyauta mun ba. Haba. Wallahi bai dace ba. Yanzu TikTok ɗin da ake yi na zamani. Ina so in yi TikTok ɗin nan na rasa inda zan je in yi. Nan gidan babu background. Yanzu fa ki duba fa. Ba labule ma a sai mai kyau a sa wanda zai kyau amma ga wanda aka sa.
Baka gode Allah da muke haka ba?
Aminu fa gidansa fa gidan bene ne fa. Ya kamata a ce babu tun yana yaro yau kansa karatun ta tsaya tsaya nemi kuɗi ya tara kuɗi.
Ai kai zaka nemo ka ciyar da ni yanzu. Kai zaka nemo ka ciyar da ni.
Ni fa ina tunanin ba a gidan nan nake ba saboda a hoton da na gani baba yayi baki da yawa, ni kuma ba baki ba ne da yawa.
Ni ba fara bace, ban yi kama da kai ba?
Kawai ina tunanin ni dan gidan masu kuɗi ne, kawai wani abu aka canza ni. Kawai.
Baka gode Allah ba da muke haka?
To ya zan yi? An ce in yi makaranta, ina makaranta, neman kuɗin ya zan yi? Ba a haɗa karatu da neman kuɗi. Kawai ni na yanke shawara, kawai karatun zan ajiye shi gefe, ƙara in ba wa TikTok muhimmanci. Saboda ni na ganin aka fi wannan, in samu followers ina dinga yin abubuwa na.
Wanne ne TikTok?
Ba fa fako ba, TikTok ake cewa. Kawai ki ba sai kin faɗa ba, ki hakura tunda baki iya faɗa ba, TikTok. Ni kawai a nemi kuɗi a ban kuɗi, wannan tumakin da aka ajiye kawai a siyar a haɗa a ban kuɗin.
Wallahi kar ka sake ka siyan min da wannan tumakin. Yawwa.
Ni kuma wallahi sai na ɗauke su na ɗaya bayan ɗaya na siyar.
Ɗaya ta Lami mai waina ce fa.
Wallahi ko ta mai tsala ce Allah umma sai na siyar.
Ba za ka siyar ba. Ko ka fara shaye-shaye?
Ba abin da nake sha wallahi, ban taɓa shaye-shaye ba. Kawai haka nake ina sane. Wallahi duk sai na siyar da su, ƙara in je can in je in kama ɗaki in yi TikTok. To ko kuma a gyara gidan nan a yi ɗaki mai kyau, a sa suspending ceiling, a da komai da komai, a sa a gida ya kyau in ya dinga yi. Yanzu fi sabilillahi umma ki kaddara baki sanni ba. Kawai a ce ni dan.